Jama'a, na san dai kusan mutane da yawa sun ci karo da wannan bidiyon, musamman wani malami da yake bayani akan cewa an kama wani babban malami a ƙasar Masar, an yanke masa hukunci akan yana yawan salatin Annabi, salatin Ibrahimiya kenan, ba fa salatul fati yake ba, salatin Annabi yake. Aka kama shi, aka kai shi kotu, aka yanke masa hukunci. Wanda malamin bayan ya fito yayi bayanin, yace bai yarda da labarin ba, amma da ya je ya bi comment sai da ya tabbatar da cewa comment ne kawai ya nuna mai, ya nuna ya gaskata labarin. Duk da dai malamin yana jin Larabci kuma ya san me ake tattaunawa da zaman kotun da komai, amma sai ya ji abin wani bambara kwai, bai ma gamsu da shi ba. Amma da ya je duba comment din, sai ya ga irin yadda aka dinga banzayen maganganu akan gwamnatin Masar da kuma al'ummar Masar, akan gwamnatin Masar da kuma al'ummar Masar. A nan ne ya tabbatar da wannan bayanin. To dai wannan shehu malamin da kuke gani, malamin liman masallacin Juma'a, wanda babban masallaci yake hannunsa a yanzu dai haka, ya karɓi hukunci daga kotu kuma an yanke masa hukunci a yanzu magana nake muku. Kuma hakan ya biyo baya ne saboda kafin ya tada sallah yana yawan salati, kuma bayan ya gama yana yawan salati. Ba fa cewa yayi ayi ba, ba fa irin namu ne wanda za a ce ayi salati kaza kaza kaza, a'a, yi yake yi kawai a bakin sa aka ce ya cika. Jama'a, salati fa, salati fa jama'a, salati fa. Kuma wannan a ƙasar Masar fa. Wayannan su ne muke ganin ƴan uwan musulmai, su ne muke gani suna kusa da Falastin. Shi yasa ba banza ba sai an ba su izini, an ba su izinin su buɗe wa Falastinawa boda sannan su buɗe. In an ce kar su buɗe, ba za su buɗe ba. Amma yau gashi wani saboda yana salati, ba yana salati sun hana shi. To wallahi nan gaba sallah ma za su hana. Wallahi nan gaba sallah da kake gani kana ina sai sun hana ka. Kuma nan gaba wallahi karatun Alkur'ani sai sun hana. Wallahi ga lokacin da ake faɗa, ake ce mana nan gaba ibada idan za ka yi ta sai ka laɓe ka ɓuya sannan ka yi ta. To wallahi ga lokacin ya fara zuwa mana a yanzu, tun kafin a je nisa, tun kafin a je nisa. Amma kuma muna da yaƙinin cewa lokacin suke jawowa da wuri, kuma Allah da lokacin ba zai yiwu ba bi iznillahi, tun daga jamhuriyar musulunci da ta fito, ita kaɗai ce za ta yi musu gate. Amma dai wa'annan fa wai su ne ake iban ƴaƴanmu ake kai su karatu wannan gurin, su ake iban manya-manyan malamanmu masu koyarwa, su ake kai su wannan ƙasashen karatu. Yau ga gwamnatin ƙasar ta kama wani malami saboda yana salatin Annabi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ko ka ki Allah, a ibadarka sai ya shiga, a tahiyyarka sai ya shiga, a karatunka sai ya shiga, a tafiyarka sai ya shiga. Yau wai wanda aka yi duniyar domin shi, wanda kowa cetonsa yake nema, wanda duk wasu addinin shi ya kawo mana kuma ya nuna mana komai, yau kuma wai shine ake hana salatinsa, wanda idan kai baka yi ba ma mala'iku za su barantana kai din banza. Kar ma ku ƙara yi daga yau. Kai da idan kai ma kanka kaiwa, kanka kaiwa fa, to mala'iku ma suna yi. To dai gashi na a ƙasar Masar, ƙasar da muke ganin ƙasar musulmai ce, yau gashi an hana shi. Kuma ƙarshe ya fuskanci hukunci, an je an karkabe shi a gidan yari. Kuma a ƙasar Masar, ƙasar da ta zama ita ce tarihi a musulunci, ina ganin in bata zo na farko ba to za ta zo na biyu. Duk wasu mala'iku, duk wasu annabawa da kuke gani a wannan ƙasa mai albarka, majoratin su aka yi su. Duk wasu annabawa in ma a wani guri aka yi su, to sai sun kawo wannan gurin ziyara. To yau gashi, ashe shi yasa ba banza ba suka rufe boda, suka tarkaɗe boda, suna kallo ana kashe ƴan uwansu, ana kisan su. Ashe ba ƴan uwansu bane, wallahi ba ƴan uwansu bane, ashe arna ne. Amma fa gwamnatin, jama'a, ban ce ƴan ƙasar ba, wallahi da ƴan uwansu ne, wallahi al'azim za su buɗe musu boda. Shi yasa sai ƙasar Yahudu ta ba da comment sannan su ba da comment. Idan ba su bada ba, suna kallo ana ruwan wuta, ana ruwan bamabamai. Jama'a, majoratin su fa musulmai ne. Sun linka ƙasar Yahudu so 20 ko so 30 yawansu, sun linka ƙasar Palestine so 20 ko so 30 yawansu. Wallahi idan buɗe boda, idan fasa boda za a yi, al'ummar Masar su tunkutsu cikin ƙasar mamaya, wallahi ko za su kama al'ummar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, su cinye su ɗanye, wallahi sai kusan kaso 100 ma wasu ma ba su samu kasusuwan ba. Amma yau wa'annan kirarin mutanen ne bayan sun rufe musu boda, sun hana su a shigar musu da komai, kuma ba ma ƙasa ɗaya ba, irin su Jordan da dai sauran ƙasashen. Amma kuma wai a hakan ne gashi kuma a hakan ne wai addinin ma ana ƙoƙarin a hana shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addinin ma ana ƙoƙari a hana shi, addinin ma gashi yanzu dai an hana salatin, gaba kuma za hana sallar, ko kuma a hana karatun Alkur'anin. Wannan fa a zahirance, wannan idan ka je ka ziyarci tarbiyyar su ma zaka ce ma babu musulunci. Saboda majoratin ƙasashen Larabawa, na rantse da girman Allah, idan ka je ka ziyarci irin tarbiyyar su da suke mu'amala, wallahi ba su da bambanci da Yahudawa da Nasarawa. Sai dai a ci gaba da addu'a. Saboda haka duk mai tunanin cewa ƙasar Masar wani abin ce addini, ko kuma za ta taɓuka wa addini wani abu, ko kuma za ta taimaka wa 'yan Falastin, wallahi to ya kwana. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa ku tsaya ku nutsu fa, kar soyayya Da kuma ganin yan uwantaka, ko kuma da ganin ɗariƙa, ko kuma da wata furka ya sa ku rufe idonku, ku je ku wasu a sa su a haɗa da ku da su ɗin a sa ku jahannama. Ya kamata ku ceto kanku, ku ceto al'ummarku, ku ceto matanku, ku zo ku bi hanya sida, hanya madaidaiciya, hanyar da za ka yi addininka a cikin izza da isa, ba wanda za a takura maka ba. Wannan fa wai ƙasar Masar ce, to ina kuma ga sauran ƙasashen Larabawan gabaki ɗaya? Yanda kuka ga ƙasar Masar take da wannan ƙudurin, su ma haka suke da wannan ƙudurin, kuma ba su da bambanci. Kuma da su da ƙasar Yahudun uwa ɗaya uba ɗaya ne da su da ƙasar Yahudun, sai dai a yi ta addu'a. Shi yasa duk duniya idan ka tsaya ka duba duniyar musulunci, ƙasashe uku ne suka tsaya wa addinin musulunci a yanzu. Idan nace sun tsaya wa addinin musulunci, ƙasashen da suka tsaya Falastin su ne suka tsaya wa addinin musulunci. Duk ƙasar da bata tsaya Falastin ba, wallahi ƙasar Yahudu ta tsayawa. Ƙasashe uku ne: idan ka ce Jamhuriyar Musulunci, idan ka ce Lebanon, idan kuma ka zo ka ce ƙasar Yemen. Su uku ne, su ne suka yadda su mutu akan ƴan uwansu, a kashe su akan ƴan uwansu, su yi yaƙi akan ƴan uwansu, su taimaka akan ƴan uwansu. Su kuma wa'annan sai dai su taimaka a kashe addinin, ba wai a raya addinin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode Allah da Allah yake haska maganganun da muke wa mutane, da hankali hankali ake gani. Yau daga cikin manya-manyan malaman da suke ganin su ne mahanga na wa'annan malaman a Najeriya, su suke wannan bayanin kaɗan da kaɗan kenan. Kuma gashi abubuwa da shaidu da abubuwa komai fitowa ke yi. To a ci gaba da addu'a jama'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.